بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai masu girma, masu bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, wanda muke tare da su a wannan mahaɗa mai albarka, da mafi yawa wanda suke kallon mu daga sassan duniya mabambanta, ina ƙara jaddada mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufa muka sauke littafin Kawa'idi, Akhdari, Ishmawi, a yau za mu buɗe littafin karatun Izziya, insha Allah, ta Shek Aliyul Maliki. Muna fata yadda muka sauke wa'incan littattafai da suka gabata cikin lafiya, cikin nasara, to Allah Ubangiji wannan ma ya lamunce mana, ya amince mana, kuma ya amfani dukkan al'ummar musulmai da wannan littafi, ya yi jin kai ga mawallafinsa da ahalinsa da mahaifansa. Mu kuma Allah sa mu cika da imani. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم علمنا علما نافعا نعمل به وانفع به الأمة المحمدية جميعا بجودك وكرمك وفضلك ومنك ورحمتك. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا اغفر لي ولوالدي. A ƙara ma iyaye addu'a. ربنا اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات رب العالمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. Jama'a, 'yar gajeruwar tarjama game da wannan shekhin malami mawallafin wannan littafi mai tarin albarka, littafin Izziya. Shi dai mawallafin wannan littafi sunansa Aliyu, Shekh Aliyu, amma dai sunansa Aliyu. Allah ya masa baiwa ya koma shekhin ilimi. Aliyu ɗan Muhammad kuma ɗan Muhammad kenan. Aliyu ɗan Muhammad kuma jikan Muhammad kenan. Ɗan Khalaf, wanda ake masa laƙabi da Almanufi, mutumin Misra ne, wato Egypt kenan. Ana masa kuma laƙabi shi wannan kaka nasa na biyu da Nuruddin, hasken addini kenan dai, ɗan gado ne. Abul Hassan, mawallafin wannan littafi Shek Aliyu, ana masa alkunya da Abul Hassan, uban Hassan ko baban Hassan, wanda aka fi sani da Ashazili. Ashazili faƙihi ne ba Maliki, kuma limami ne, jagora ne, maɗaukaki, salihin mutum managarci, kamar yadda tarjamarsa ta yi bayani. Ya karɓi ilimin fikihu wajen Shek Sanhuri, kuma a wurinsa ya ƙyanƙyasu da kyau da kyau a ɓangaren fikihu. Kuma ya karɓi ilimi a wajen Shek Umaru Tatai da Shek Suyuɗi da ma wasu jama'an daga cikin gogaggun masu ilimi na wannan lokaci. Kuma ya wallafa littattafai da ɗan dama, an kawo kaɗan daga cikinsu. A ciki akwai Umdatu Salik ila Mazhabil Imami Malik, akwai Tuhfatul Musalli, akwai sharhin da ya mata mai ban sha'awa, akwai sharhi kala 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 har guda shida da yawa littafin Risala. Ya wannan sharhi ya sauke, ya zo ya canza salo, haka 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 har ya sharhi shida. Kuma an haife shi ne a cikin watan Ramadan, hijirar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 857. Kuma ya rasu a cikin watan Safar, Allah ya masa jinƙai, hijira tana da shekara 939. Sai ka lissafa mana ka gane yawan shekarunsa a ban ƙasa. Ba su yi yawa ba, amma sun yi tarin albarka. Dama kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka.
La yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Dan abu ɗan hikku mai kyau, ƙayatacce mai ƙaye, ya fi dandazo gayya guda amma duk rubage marasa kyau. Kuma shi shehi ne guda a ɗariƙar Shadiliya. Ya danganta kansa zuwa ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib a cikin wani littafi nasa da ya wallafa sa a cikin maganar tasawuf, maganar sufanci. Ya yi bayani cewa shi jinin Sayyidina Ali ibn Abi Talib ne, kuma yana da nasar, zube, irin wannan karatu na Izziya shine zube, kuma yana da shi'ir, yana da waƙe da yawa dai, gwani ne ta kowane fanni. Allah ya amfane mu da wannan ilimi nasa da ya ɗora al'umma a kansa. Allah ya yafe masa, ya yafe mana baki ɗaya. Za mu ɗora karatun littafin Izziya a taƙaice insha Allah. Bismillahi, muna fara karatun wannan littafi da sunan Allah Ar-Rahman, mai gamammiyar kyauta a duniya. Ya ba mumini, ya ba kafiri, ya ba munafiki, ya ba mai imanin gaskiya, ya ba mushriki, ya ba musulmi. Da yake duniya ba gida bace na tantancewa sai wane sai wane, a'a, kowa za a bashi. Amma fa ranar lahira, lillazina amanu, ta masu imani ce. Allahumma ja'alna minhum. Arrahimi, mai jin kan bayinsa muminai a ranar lahira. Allahumma ja'alna minhum. Alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah Rabbil alamin, ubangijin talikai. Talikai dukkan abin da ba Allah ba taliki ne. Sama ce, ƙasa ce, da abin da ke cikinsu na nauyi, aljanna, wuta, da duk tarkacen da ke ciki. An fahimta ko? Kullu ma siwa Allahi alam, duk abin da ba Allah ba alam ne. Wa ashhadu an la ilaha illallah, malam ya ce ina mai ƙara shaidawa cewa babu abin bautawa da gaskiya illallah, sai Allah, wahdahu, shi kaɗai yake. Kaga yana jaddada mana me maganar nan dai ta tauhidi, ita ce ke gaba da komai. Awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Farkon abin da ke wajaba ga baligi ya fara inganta imaninsa. La sharika lah, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan, ina mai shaida cewa Annabi Muhammad abduhu wa rasuluhu, babban bawansa ne, babban manzonsa ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya salati gare shi da alayensa ya aminci. Wa ala sa'iril anbiya'i, ya salati ga sauran annabawa, wal mursalin, da sauran manzanni, wa ali kullin, da alayen kowanne daga cikinsu, wattabi'ina lahum bi ihsan, ya salati ga masu biyayya a gare su da kyautatawa, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Allahumma ja'alna minhum. Malam ya ce amma ba'ad, bayan nan, fa yaqulu al-abdu al-faqiru ila Allah, bawa mabukaci zuwa ga Allah yana faɗa, yana kaskantar da kansa, kamar yadda Allah ya faɗi, ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane, dukkaninku mabukata ne zuwa ga Allah. Ba wani mai shi, ba wani mai abun hannu in ba ni kaɗai ba, sai wanda na ga dama na ɗiga mawa. Allahumma ij'alna minhum, ka sanya mu cikin waɗanda ka ɗiga mawa, ya rabbal alamin. Ila Allah ta'ala, mabukaci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Abul Hasan shine uban Hasan, Aliyul Maliki, Aliyu Bamaliki, Ash-Shadhiliyu, dan ɗariƙar Shadhiliya. Ghafara Allahu lahu, Allah ya masa gafara, wa liwalidayhi, da mahaifansa, wa mashayikhihi, da shehunansa, wa ikhwanihi, da yan uwansa, wa sa'iri ahli sunnatil muhammadiyya, da sauran ahalin bin sunna ta Annabi Muhammad. Hadhihi muqaddimatun, ko mu kwana nan sai ya zama darasi na farko ne wannan. To alhamdulillah, bari mu kwana nan, za mu tashi hadhihi muqaddimatun fi masail. A kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV da taɓa mana alamar ƙararrawa domin a dinga samun dukkan darasi da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.